Hasana. Lallai dama ɗariƙar Ƙadiriya haka aka santa. Ɗariƙa ce tsaftatacciya, ba san ta da ƙura ba, ba san ta da wata hayaniya ba, illa ya da alhairi lungu lungu, sako sako. Kuma dama ta samu ta inda za a zaɓulo mana zaƙaƙuran malaman mu, dattijai da matasa, wanda suke cikin garuruwan mu na Kano da kuma maƙotan wannan jiha ta Kano da ma Afirka gabaki ɗaya. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وعلى أهل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ومن أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Sunana Abdulkadir Muhammad Kabara, wanda aka fi sani da Malam Maki, halifan Shehu Malam Turare marigayi, Allah ji kansa, halifan Shehu Malam Ibrahim na Zuguni, Allah Ubangiji yi masa rahama. Lallai yau rana ce ta farin ciki a gare ni, lokacin al'umma Annabi, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa halarta ta wannan tasha mai albarka, tasha ta rediyo Ƙadiriya da talabijin, wacce muka jima muna dakon zuwanta. Cikin ikon Allah a yan wannan kwanaki Allah subhanahu wataala ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadawa baiwa da karamci da samuwarta ƙarƙashin jagorancin malam shi malami Malam Ibrahim Isa Mafarari. Allah ya ayyade shi, Allah ya saka masa alheri da dukkanin masu dama masa. Lallai wannan gida mai albarka ya zo a daidai lokacin da ake da buƙatar sa, lokacin da wannan ɗariƙa ta mai albarka take da buƙatar wato samar da irin waɗannan hanyoyi domin isar da saƙon Allah subhanahu wataala da kuma isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da saƙon Shafi Qadir Jilani, da saƙon Shehu Usman bin Fodiyo, da saƙon Aminu Jeshi, da saƙon ɗaukacin halifofin wannan ɗariƙa ta mu mai albarka. Saboda haka ta zo a lokacin da ake da buƙata. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna jan hankali, muna ba da shawara, lallai ita dukkan wannan hanyoyi wato suna masala faɗin Allah subhanahu wataala, wato faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato ballighu anni walau aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku isar da saƙon gari ni ko da aya ce. Da ɗariƙar mu ta Ƙadiriya ɗariƙa ce an santa da yaɗa alhairi wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wanda dama Allah subhanahu wataala yake umartar mu a cikin faɗinsa, wato kuntum khairu mimma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka ina jan hankali da wannan gida namu mai albarka, lallai mu tsaya akan wannan umarni na Allah subhanahu wataala, kuma mu dage mu ta adalci wajen nashar wacce wannan ɗariƙa ta mu mai albarka, lungu lungu, sako sako, domin amfani da hikima kamar yadda Allah yake gaya mana: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Lallai dama ɗariƙar Ƙadiriya haka aka santa. Ɗariƙa ce tsaftatacciya, ba san ta da ƙura ba, ba san ta da wata hayaniya ba, illa ya da alhairi lungu lungu, sako sako. Kuma dama ta samu ta inda za a zaɓulo mana zaƙaƙuran malaman mu, dattijai da matasa, wanda suke cikin garuruwan mu na Kano da kuma maƙotan wannan jiha ta Kano da ma Afirka gabaki ɗaya. Domin wannan ɗariƙa ɗariƙa ce ciki kowa ya san ita ce asalin, amma dalilan rayuwa ya sa yau a baya an ɗan samu tasgaɗo. Amma alhamdulillah, wannan hanya lallai in mun bi ta, to lallai za ta kai zuwa ga hanya mai ɓullewa, kuma za a samu nasharin da'awa. Mun amfani da ita wurin jawo kan al'umma annabi gabaki ɗaya dunkule wasu. Wani Maulana Aminu Jeshi, Allah ya ƙara masa rahama, wato yayi hada islamiyya, ya amfani da wannan kafa wajen ƙoƙarin dunkulewa al'umma annabi a kowace ɓangare kake, a kowace ɗabi'a kake, a kowace ɗabi'a kake ta musulunci, domin a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare.
Amma Wani kira malam zai ga cewa Muhammad ya tsari biyu na cewa domin dai ganin an gudanar da nake faɗa.
Allah saka da yau. To ai wannan ya wuce kira. Ai ya zama wajibi ga duk Muhammadawa. Na ga wannan kishirwa ce da muka ci mamunanta. Ana jin kishirwa sai aka ce ga wannan kuma an kama wannan sun yana dalalar da wato raba a jikinsa. Me ya riƙe maka sai sha. Saka na tabbatar wannan gidan rediyo 24 hours ma ya mata kaɗan, inda Muhammadu sun yi tururuwa wajen ƙoƙarin su zo su ba da gudun wasu wajen ci gaban al'umma da addini da rayuwa.
Da azumi na ƙara kora da yan kwanaki, musamman wani kira daga hannun masu hannu shi na kan cewa kafar ta ƙara domin dai ganin An samu wani abu da a ce an tsira shi a wannan wata na Ramadana.
Alhamdulillah, wata na Ramadan wata ne mai girma, mai daraja ga al'umma annabi, musamman a jihar ta Kano. Kuma gaɓar buɗe wannan gidan talabijin ya zo a daidai, ya zo a gaɓar da take wato lokaci ne da ake mata kolin wato al'amura da shiryarwa ta addinin Musulunci. Saka muna jan hankali musamman ɗan uwa Muhammadawa, wannan tasha muraya ta ta hanyar shirya cikin ta da ba da gudunmawa duk wacce za a yi ta hanyar ɗaukar karatuttuka na mutane daban-daban da malamai daban-daban da suka mana Maulana Aminu Jeshi, waɗanda suke ana da shigo su mutuƙa da gaske a wannan lokaci. Saboda haka idan mu da za mu riƙe wannan jariri tasha ta mu, za ta zama babba wacce ita ce ta farko a zahiri. Assalamu alaikum.